Warhaka, sannunmu da sake saduwa a cikin sabon shirin namu na Mu Tattauna. Shirin da ke kawo muku labaran ban al'ajabi, ban mamaki har ma da ban haushi. A yau shirin namu ya leƙa ya samo muku wani bidiyo da yake ta yawo a social media na wata yarinya da aka kore ta a makaranta mai suna Amina. Wanda daga ƙarshe da ta zo ta fara harkan, dan ba zan ce mata wani kasuwanci ba, harkan sata da sauransu, ta canza suna ta koma Ruƙayya. Ba zan cika ku da surutu ba, kafin mu kai ga cikin shirin bari in ɗan muku tsokaci da bidiyon kaɗan ku gani.
Rekia Beida, alias Dr. Amina Yusuf, goes from state to state, from hotels to hotels, from business premises to business premises, duping people, obtaining goods under false pretenses, and making payments with fake bank alerts. This ID card claims that this doctor works at the National Hospital here in Abuja. An ID card bearing Dr. Amina Yusuf Ahmed.
Masu kallo, kun dai ga wannan bidiyon, kuma duk mai hankali da tunani, imma uwa ce, ya, kai ko ma waye daga ɓangare gaba ɗaya, mata da maza. Idan mutum ya zauna ya yi tunani akan wannan bidiyo, zai ga cewa rasa wani abu da kai a rayuwarka ba shi ke nufin ka rasa komai ba, rayuwarka ta zo ƙarshe. Akwai abubuwa da dama da za ka yi don ka tafiyar da rayuwarka ne ake cewa ko ya dai na manta. Abubuwa da dama da za ka yi don ka tafiyar da rayuwarka. In an kore ni a makaranta, ba wai hakan yana nufin, ni a nawa tunanin, in an kore ni a makaranta hakan ba yana nufin in je in kama harkan da ba shi ba ne. Akwai sana'o'i da yawa da mata suke yi, wanda yanzu ma a sana'a ni ina ganin wasu ba mata ba maza, don har gini mata suna yi. Akwai ɗinki da za ka je ka kama. Harkan baking ɗin nan, catering school za ka iya zuwa ka shigar da kanka. Registration ne akan kuɗi ƙalilan. Akwai foundations da yawa waɗanda suke ɗaukan nauyin 'ya'ya mata har da maza ma gaba ɗaya. Ba wai ka je ka kama harkan da ba shi ba ne. Yanzu dai ku kalle ta a ƙarancin shekarunta, wanda ina tunanin gaskiya ba za ta wuce 25 zuwa da shida ba, in ma ta kai kenan. An kore ta a makaranta, a maimakon ta kama sana'a da za ta je ta taimaki kanta da kuma iyayenta da 'yan uwanta. Idan ma iyayenta ba sa raye, akwai sana'a da za ta yi ta taimaki 'yan uwanta. A'a, ita dai kawai ta zaɓi. Ku duba fa, wai har shaguna tana zuwa ta yi pretending kamar za ta siya abu ta musu fake alert. Ni wallahi ban taɓa ganin wannan ba. A dai jinsin mata ban taɓa ji ba gaskiya sai a yau. Kuma da na ga bidiyon gaskiya ya taɓa ni sosai. Don saboda ko da a ce ba mace ba ce kuma ba, amma cire maganar ba mace ba ce, ko da a ce namiji ne ba na kusa da kai ba, wani can kaga yayi wannan abun kuma an kama shi, duniya gaba ɗaya suna ganin shi, gaskiya bai kamata ba. Bidiyon ya taɓa ni sosai saboda ita a yanda ma take nuna kaman she's not regretting it, saboda ba na farko ba, ba na biyu ba, ta ce akwai wanda suke harkan jallabiya da su, in ta siyar ba ta ba su kuɗin, akwai wanda suke harkan dabbobi da su, in ta siyar ba ta ba su kuɗin. To me yafi wannan da Allah, kuma ina take kai kuɗin? Tambayan a nan da za mu mata, ina take kai kuɗin? Na farko dai ni ban ga wani alamun iya jin daɗi a jikinta ba, gaskiya ban gan shi ba. Kuma ban ga alamun wani kuɗi ko kuma wani abu ba. Duk abin da za ka yi a rayuwa ka dinga yi kana duba gaba. Ba muna rayuwa ba ne don kanmu mu kaɗai. Mu dinga yi muna duba gaba. Ka san an ce in gabanka ta yi kyau ko ya ne, ni ba ma san yadda zan sa Hausan ba. Masu kallo, nan da kawo ƙarshen wannan shirin. A madadin Salisu Umar da ya riƙe min kyamara, ni Maryam Umar nake cewa ku ci gaba da kallon Salinga TV, kuna liking, kuna sharing. Mun gode.